Halitta wanda yake biyayyen samammu baki ɗaya, a ƙarƙashin gayyata ta shi sarkin yaƙi, kuma a cikin zaman namu muna tare da sulalatul Mustapha sallallahu alaihi wa sallam, shine Maulanmu Sharif da abokin tafiyarsa da kuma dukkanin 'yan uwa dai manya a gefe na, ga kadi da ya gama bayani yanzu, da kuma dukkan ahalul manasibi wal maratibi, kowanne ala hasabi maqamihi. Duk wanda ya zo nan jijjigegen mutum ne, babban bawan Allah ne, saboda girman abin da ya tara mu. Ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa, alhamdulillahi, kamar yadda kadi ya faɗa yanzu, idan banda taro irin wannan taro na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, ban ga wani taro da za a ce a tattago Sharif a irin martabarsa da shekarunsa, ana rirriƙe shi a yi tafiya tsawon wato wannan doguwar tafiya, a kawo shi a ajiye shi nan a cikinmu, a cewar wato domin wata hafula ba, idan ba hafula irin wannan ba. To shi kuwa ita wannan hafular wanda ake wa ita shine muradin Allah, shine manzan Allah, shine manufar Allah kacokan, shine manufar dukkan mala'ikun Allah, shi suke wa hidima, shine manufar annabawa, shine manufar dukkan auliya'u baki ɗaya. Saboda hakan nan ya cancanta, ya kuma wuce haka ko me za a yi a janibinsa, domin idan dai kai mumini ne, musulmi ne kai, to da kai da rayuwarka ga baki ɗaya, ma'anar rayuwarka shine ka zama kaman abin da za a ce garkuwa ga manzon Allah. Menene ma'anar garkuwa? Garkuwa ita ce abin da idan halaka ya taho ita take tarewa, ko idan duk wani abu ya taho na aibi, na illa, zai sauka a jikin bawa, to sai zamana wannan garkuwa ita za ta tara. To duk mumini ga baki ɗaya, dama Allah da ya yi wato minkum mu'minun wa minkum kafirun, shi kafiri ba a zancensa, wannan bai wuce kamar tsintsiya ta shara ba, tunda dai Allah ya yi shi yana da wata martaba, ba wata zarra da ba ta da martaba, bai wuce tsintsiya ta shara ko kuma hankici na face gumi ko majina ba, ko kuma abin da za a yi yasar kwata da shi, shine ma'anar ka ce kafiri a rayuwar duniya, yana ƙarƙashin tawagar shaiɗan ne. Amma su muminai su ne Ubangiji ya ce annabiyu aula bil muminina min anfusihim, wato annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kai da abin da yake mallakinka ne baki ɗaya, to ba shi da wani amfani a rayuwa illa ya hidima ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan da misali yanzu idan aka kawo ma a hari da makami ko da takobi ko da wani abu, za ka sa abu ka tare shi, ko ka sa garkuwa a jikinka in harsashi ya zo ya dira a kanta. To duk muminai ga baki ɗaya aikinmu kenan a duniya tare, wato ba da kariya ga manzon Allah, aikinmu kenan. A kashe mu, a yi mana rauni, a yi mana illa, a ci mutuncinmu, a yayyaga mu a wurin kare manzon Allah. To baka da wata martaba da ta wuce wannan. To balantana a ce kuma za a zo a zauna a yi kirari ga manzon Allah, a yabi manzon Allah. Dama aikin mumini a rayuwar duniya kenan, annabiyu auladul mu'minina min anfusihim. Shi yasa wannan zama namu zama ne na abin da shi ake nufi da mu dama a rayuwa. Ka cokan mai hidimar manzon Allah, mai kirari ga manzon Allah, mu ba da kariya ga manzon Allah. To wannan shine zaman mu. Idan ba wannan, to kusan babu da wani amfani a rayuwa. Shi yasa babu tsoho, babu yaro, ba mace, ba namiji, ba mai ƙarfi, ba mara ƙarfi, infiru khifafan wa thiqalan, duk ku fita.
Wajen hidima ga manzon Allah, kuna da nauyin jiki saboda tsufa, saboda ciwo, ko ku a'a kuna da wato sauƙin jiki saboda ƙuruciya da kuma lafiya. Gabaki ɗaya a cikin manzon Allah, gabaki ɗaya mu duk mu fita a cikin hidima ga annabi. Wannan ita ce martaba duk wani wanda yake mumini. Shi ko dama wanda ba mumini ba, mun riga mun faɗi wato matsayinsa inda yake. Shi yasa alhamdulillahi, taro na maulidi taro ne da babu taro irinsa. Allah ya saka wa alƙadi da alheri. Zaman nan da muka yi kawai a nan, cewar mun zo mun ziyarci juna, mun gaisa da juna, to duk alkhairi ya wato ya isa a cikin wannan. Akwai wani mutum da manzo Allah ya ba da labarin sa fi man kana qablana fil umami qablana, a cikin al'ummatan da suke gabaninmu. Manzo Allah ya ce zara rajulun akhan lahu fi qaryatin fa arsadallahu lahu malakan ala madrajati. Wato wani mutum ya fito ya ziyarci dan uwansa a wata alƙarya. Allah ya aje wani mala'ika. Mala'ika ne zo a suran mutum, ya taru wannan mutum akan hanya, yake cewa bawan Allah, ina za ka ne? Yake cewa azuru akhan lahu fi hadhihi alqarya, zan ziyarci wani dan uwana ne a wannan alƙarya, alƙarya kaza. Ya faɗi sunan alƙarya. Ya ce hallahu alaika min ni'matin tarubbuha, akwai wani abu da ya maka ne na alkhairi da kake ƙoƙarin mayan masa da biki har ka tashi kaya kaya ka je ka ziyarce shi? Ya ce la, illa anni ahbabtuhu fillahi, zan sadu da shi ne kawai saboda mun wato soyayyar mu a cikin Allah. Mala'ikan nan sai ce to inni rasulullahi ilaika. Wannan hadisin hadisi ne muttafaqun alaihi, min a alamar ratibi sahihi, ƙarshen ingantaccen hadisi kenan a ce Bukhari da Muslim sun ruwaice shi. Ya ce ni jakadan Allah ne turo ni garinka na gaya maka Allah yana son ka. Saboda me? Saboda soyayyan nan taka da ɗan uwanka a cikin Allah har ka fito ziyartarsa. To Allah ya aiko ni na gaya maka yana son ka. Na farko tukunna, yanzu wannan mutum ba annabi ba ne. Manzo Allah cewa ya zara rajulu, kuma gashi ya samu wahayi daga Allah irin wanda ake wa annabawa. Abinda babu a ciki shine tashri'i, shari'a ne kawai babu a ciki. Dama haka manzo Allah ya ce a hayanan ya tamassalu liyal malaku basharan fa yukallimuni. A cikin nau'in wahayi da Allah yake min, yakan turo mala'ika ya surantu da suran mutum, ya zo ya yi min magana, sai na kiyaye abin da ya faɗa. Irin haka Allah ya turo wannan bawan Allah, ya surantu da suran mutum, mala'ika ne, ya zo ya isan masa da saƙo daga Allah. Dan Allah wannan bai zama wahayi ba? Da me ya samu wannan? Da soyayya a cikin Allah, da muzawara a cikin Allah. Taron maulidi babu abin da yake cikinsa sai wannan soyayya a cikin Allah da ziyara a cikin Allah. Babu abin da ya haɗa mu da kunan idan ba Allah ba. Ƙaunan mu kuke dan Allah, muke ƙaunar ku dan Allah. Galibin mu ɗin nan babu ko dangin iya ko na baba. Alhamdulillah, Allah ne zalla da manzon Allah shi ya haɗa mu, mu taso mu zo inda kuke, ku tashi ku je inda muke. Kun ji inda wannan abin ya kai wani daga cikin al'ummatan da ba cikin hairu ummatin ba, cikin al'ummatan da suka gabata. Shi yasa ashe kamar yadda ƙadi ya faɗa, zuwa kawai da muka yi a nan, muka zauna, muka ziyarci juna, muka gaisa, muka yi ƙaunaci juna, muka yi soyayya, haka kuma za mu rabu muna son juna, haka nan za mu rabu. Alhamdulillah, an gama maulidi a nan. Wani yake ce min wai irin masu inkarin maulidi, ya ce ai ba wani abu ne, ku maulidin naku duk abin da duk maulidodin ku abin da yake kai ku kuke zumuɗiya kai alama ce da son ciye-ciyen kayan daɗi. Ku ci nama, ku ci abinci mai daɗi, ku ci kaza kaza kaza, shine sha'awar ku a cikin maulidi. Na ce Allahu akbar. Na ce kaga wannan maganar da ka faɗa, wato da za a buɗe ma ita sai ka ga sahabban manzon Allah ka gayawa. Sahabban manzon Allah ka gaya wa magana. Don me? Saboda
Ci gaba. A haɗa da shi.
To wannan maganar da ka faɗa, sahabban manzon Allah ka gayawa. Wato Imam Bukhari ya ruwaita a cikin Kitabul Juma'a, yake cewa daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, yake cewa a Madina akwai wata dattijuwa, duk ranar Juma'a tana yi mana wani abinci da ake cewa, wato tana sa wani abu kamar dankali da ake ce masa usulul silki, tana yin sa da romo, tana haɗa shi. Idan muka fito daga sallar Juma'a sai mu ɗan raba wajen gidanta, ta zuba mana abincin nan mu ci, abinci ne mai daɗi. Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, sahabin manzon Allah ba Ansari, yake cewa saboda abincin matan nan har muna yawan son ranar Juma'a ta kewayo. To ashe mu ba mu fita daga sunnar sahabbai ba idan muka ce saboda abinciccika masu daɗi da ake da yawan yagan nama da muke yi, muna son zagayowar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi daidai da sahabban nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma don haka ashe idan ka taɓa mu, sahabbai ka taɓa. Dama kuma Shehu Ibrahim ya gaya maka wata magana, ya ce: nasahatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil maddahi min kulli qadihi. Ina nasiha ga duk wanda yake neman wanyewa lafiya, wanda yake neman ɗaukaka ya samu matsayi gurin Allah, idan shi mai son sukar mutane ne, ya ci mutuncin mutane, to ya kiyayi masu yaban annabi, ya kiyayi waɗanda ya ga sun damu da manzon Allah. Duk inda zai faɗa, kai ya faɗa cikin wannan. In dai yana son wanyewa lafiya, yana son girma duniya da lahira, to idan mai son ya taɓa mutuncin mutane, to na gaya masa ya kiyaye nau'in mutanen da su ya ga sun damu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga shi kaga da ya taɓa mu mu masu yin maulidi akan cewar kwalama ce da mu ta son ciye-ciye, ashe sahabban manzon Allah ya taɓa. Su suka ce sahabbai muna son zuwan Juma'a saboda abincin da matan nan take mana. Yanzu idan muka ce muna son kewayewar mu maulidi, saboda idan muka zo irin gidan sarkin yaƙi suna yanka mana sa, su yanka mana kaji, muna fufuncika, muna jin daɗi saboda zuwan maulidi. Alhamdulillahi, mun yi muwafaƙa da sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ina gaya muku yan uwa, duk wanda Allah ya hore wa yake da iko yayi da gaske wajen sha'anin maulidin nan, to yayi abinci mai kyau, ya yanka na ya wato yanka dabba, ya yanka tsuntsaye, ya ciyar da mutane. Wannan zai sa mutane su dinga, dan ɗabi'an mutum tana son abu mai daɗi, zai sa mutane su dinga sha'awar kewayewa maulidi. Wannan zai ja su zuwa ga son wanda ake wa maulidin. Shine dalilin da yasa kaga yara muke ƙoƙarin kyautata musu wajen yin musu tufafi mai kyau da maulidi. Wannan tufan maulidi ce. Muke kyautata abincinmu cikin maulidi. Yaro kai ta gaya masa rigar maulidi, abincin maulidi, taron maulidi, maulidin wa? Maulidin manzan Allah. Wannan zai dasa ya kafa soyayyar manzan Allah a cikin ransa tun bai san meye soyayyar ba. Sai ya zama kamar yadda shi yake faɗa a tani hawa hu qabla an arifal hawa Ahmada. Saboda haka muna ɗan yara hakan nan ake mana mazagi ma sai an ɗaura mana saboda muna kuca-kuca, a sa mana manyan riguna mu kama hanya mu tafi maulidi. Tun zamanin su Shehu Malam Tijjani, zamanin su Shehu Malam Auduwa, hakan nan muke tafiya tun ba mu sani ba, har muka taso muka san menene, ba mu san ma me muke ba. A hankali a hankali har abin kuma ya zo ya zama da mun sani. Saboda haka wannan hidima da kuke ta maulidi, babu lokacin da ta dace irin yanzu, saboda yanzu bala'i ya shigo mana cikin ƙasa. An samu cece kuce da iyakacin cece kucen sai a ce ana zagin maulidi bid'a ne. A'a, janibin waliyan Allah, a taɓa wancan, a taɓa wancan martaba, a taɓa wancan martaba. Amma da dai ka ji ana cece kuce akan zatin annabi bai shigo ƙasar nan ba. To amma yanzu ya shigo, ya shigo mana. Saboda haka mun shiga uku. Idan aka ce annabi, to an fa shigo hurumin Allah, an shigo, an ratso, za a zo himan lahi, hurumin Allah kenan. Za a shigo Allah shingensa, ba shi da sauƙi a nan. Shi kansa Ubangiji bai ɗauki manzon Allah da sauƙi ba.
Ballantana kai ya maka musamaha ka ɗauke shi da sauƙi. Sunansa kawai, sunan manzon Allah, Ubangiji bai ɗauke shi da sauƙi bai ce wara fa'ana laka zikiraka. Mun ɗaga ambatanka ya Rasulullahi. Da ƙarshen ɗagawa, in ka ce Allahu bai yadda ba sai ka ce Muhammadu. Ka ƙarshen ɗagawa kenan. Ai ba ɗagawa kamar wannan. Allah fa ka ce, amma bai yadda ba, bai cika ba, wai Allah in ka ce Allahu bai cika ba tukunna, sai ka ce masa Muhammadu. Idan da za ka je masa da Allahu ka ce ba Muhammadu, wallahi tallahi ba ƙofa, ba mashiga, ba hanya, kuma bai yadda ba, kuma wurgarwa zai yi. Duk irin abin da za ka yi masa na kirki, idan ka zo masa, to ka zo masa da manzon Allah. Wani ikon Allah abin mamaki, har an je masa da manzon Allah ma ba Allah, amma an samu wani abu na sa'ada. Malam ba shaftuwa ne ba. Ka koma cikin Sahihul Bukhari ka gani. An ce shi Abu Ɗalibi a cikin hadisin Imamul Bukhari, ba shi ne ƙarshen hujja ba? A cikin hadisin Imamul Bukhari an ce Abu Ɗalibi har ya koma ga Allah, Allah ya zara ransa bi la ilaha illallah ba. In ba la ilaha illallah ai ba zancen Allah ko? Haka ya koma ga Allah bi la ilaha illallah ba. Amma me ya tafi yana son annabi, yana kishin annabi, yana damuwa da annabi, yana ɓacin rai in an taɓa manzon Allah, yana yi wa manzon Allah waƙoƙi na yabo da kyarar magautansa. Ya abin da ya je da shi kenan. Amma babu la ilaha illallah, ka ji ikon Allah. To abin da yasa muke faɗa haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Muna karanta muku Bukhari ne, ba muna cewa iya magana kenan ba. A cikin Sahihul Bukhari kuma har yau, hadisin wannan hadisin na Musayyib ibn Hazan ne, sahabi ne. A cikin Sahihul Bukhari kuma har yau, Abbas ibn Abdul Muttalib yake tambayar manzo Allah, ya Rasulullahi, ma a ganaita an ammika, me ka amfana wa baffanka, me ka amfana wa baffanka? Gashi ya tafi ba la ilaha illallah, amma kuma faqad kana yahuduka wa yaghdabu laka, ya kasance yana baka kariya, yana kuma fusata, yana ɓaci rai in an taɓa ka. To me ka amfana masa? In ji Abbas bin Abdul Muttalib. To wannan hadisin kuma muttafaqun alaihi ne, akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim. Ruwayar Muslim, manzo Allah ya ce wajadtuhu fi gamaratin minan nar fa akhrajtuhu minha. Ba sa'ada ba? Na same shi a dilmiye a cikin wuta saboda ba la ilaha illallah, amma ni Muhammadu Rasulullahi ta annabi na fito da shi daga cikin wutar. Ya ce walaula ana, ba don kwani ba, ba inda za a yi mutum ya je lahira ba la ilaha illallah ya tsira. Kaji kuma wani lamarin kuma. Wannan ba amma mu ba ma taɓa yin tunaninsa ba. A ce mutum ya je lahira ba la ilaha illallah, amma saboda ƙarfin manzon Allah a gurin Allah an kula da shi. To ko Abu Ɗalibi akwai saɓanin malamai a cikinsa. Ai mun san akwai asirar matsalibi fi najati Abi Talib. Kuma mu wannan muka fi so, muka fi shi, amma wancan mun ga muku karatu ne na Bukhari ko? To ai ga Abu Lahabi, shi tsine masa man Qur'ani yayi, amma yau manzon Allah abin kirki su ɗaya, ba da sunan martabarsa ba, da sunan ɗan ɗan uwansa. Amma shi ma me sai da ya samu wata sa'adar lahira saboda albarkar wannan abin da yawa manzon Allah. Ka gaya mun a cikin aiki a musulunci kaf abin da mutum zai wa Allah ya je kuma ba la ilaha illallah ta amfane shi, gaya mun shi, babu shi. To sai girmama manzon Allah, sai ƙaunar manzon Allah, sai damuwa da manzon Allah, wannan kam an gan shi. Gashi kuma a cikin hadisan manzon Allah waɗanda suke ba tantama a kansu, ba kura a kansu. Shi yasa ya zama cewar a yanzu a yau ɗin nan da muke, wato yana da wuya ka samu aikin kirki irin taron maulidi, saboda ba mu tare da mu koyar da sallah ba, Ba mu taru don mu koyar da azumi ko aikin hajji ko zumunci ko waye da sauransu ba, duk ba wannan ne ya tara mu ba. Mun taru mu girmama wanda duk ya girma wa'annan ne ga baki ɗaya. Wanda idan aka taɓa shi Allah duk wa'annan ɗin zai ɗiba ya watsar. Ina jin khairun nasu dai fil ummati ba'da nabiyya ha shine Abubakar da Umaru. Ƙarshe kenan. Saboda haka ba aiki mafi tsarki mafi kima irin nasu. Amma me ɗaga murya suka yi a gaban manzon Allah. Ya alƙadi lokaci yana yi, mun yi sallama. Alhamdulillah. Eh, ma'zunun anta. Eh, wato suna ɗaga murya suka yi, kuma ɗaga muryar da suka yi ba sun ɗaga murya ne akan kishinsu da musulunci. Akwai Tamimawa, ƙabilu ne manya masu arziki, sun taho daga Najadu sun musulunta. Shikenan Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, a naɗa musu wannan jagora. Umar ya ce a naɗa, a ba shi za a naɗa ba, wani za a naɗa. Sai suka ja in ja a gaban manzan Allah. Suka ja in ja ga manzan Allah a zaune. Suna faɗi in faɗa a tsakaninsu, muryarsu ta sama. Me Allah ya musu tahdidi da shi? Me Allah ya musu tsawa da shi? Ya ce a kan wannan zan zubar daga baki ɗayan aikinku, zan zubar da musuluncinku baki ɗaya. Ashe ladabi ga manzon Allah ya fi sallarka nauyi a gurin Allah, ya fi azuminka nauyi a gurin Allah, ya fi zakkarka da sadakokinka nauyi, ya fi yaƙoƙinka, in ma ka taɓa fita yaƙi na jihadi to ya fi shi nauyi a gurin Allah, ya fi hijirarka da ka rabu da garinka da gatanka da komai ka koma ka zama baƙo almajiri. Duk wannan kai wa Allah abin kirki, amma Allah a gurinsa wannan bai kai girman kai wa manzon Allah ladabi ba, bai kai girman ka damu da annabi ba. Daga murya suka yi, murya su ta yi sama a gaban manzon Allah. Allah ya ce duk aikin ku zan watsar da shi gabaki ɗaya. Kaga musuluncin kenan ka cokar. Shi yasa muka ce taron maulidi da yake karanta manzon Allah to ya fi duk wani taro a duniya. Abin mamaki, mutane masallata sun yadda a yi taro idan aikin hajji ya taho, a yi ta zancen aikin hajji ana karantar da shi. Me amfanin aikin hajji babu annabi? Me amfanin aikin hajji babu ladabi ga manzon Allah? Ba shi da amfani. Kawai hajijiya kai mutum ya je yayi, shawagi mutum ya je yayi, ya je ya ga gari ne kawai ya dawo. Me amfanin sallar da babu ganjin girman manzon Allah a rai? Ba ta da wani amfani. Ba sallah sunanta ba, sunanta salo. Kawai gymnastic mutum ya yi, motsa jikinsa kawai ya yi. Ba ta da wani rai wannan sallar, gawa ce. Me amfanin azuminka idan babu jin nauyin manzan Allah a ranka? Ba shi da amfani. Duk sharaɗinsu ga baki ɗaya sai da jin nauyin manzan Allah. Ku fa tuna fa, manzan Allah ne fa yake ce da sahabbansa, ku kula da kyau, ku kiyaye tsayuwarku da ruku'inku da sujadarku da khushu'inku da ƙanƙan da kai da kyau, saboda Allah yana ganin ku. A'a, sai ya ce ina ganin ku. Wannan jumlar masuƙun masaƙal illati a gurin masana zance, ina ganin ku ta bayana, saboda haka ku kyautata sallar ku. Akwai wanda za ka kyautata sallar ka saboda yana ganin ka baka rasa sallar taka ba? Na ce akwai wanda za ka kyautata sallah saboda yana ganin ka, kowane ne shi babu sallar, sallah ta ɓaci. To sai dai in ba annabi ba ne. Manzan Allah kam ka tsaya ka kyautata sallar ka da kyau saboda yana ganin ka. Imamu Dawud ya ce, wato shi manzan Allah yake cewa fa inni arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayan bayana. Wa fi riwayatin fa inni arakum min ba'adi, ina ganin ku bayan wafatina. Haka Imamu Dawud ya ce, ko na bar duniya ina ganin ku, saboda haka ku zo min da sallah mai kyau. An gane ku? Shi yasa wato duk abin da za a yi wanda ya shafi girman manzon Allah ne, to ya fi komai kima da ajawali da matsayi a gurin Allah, a gurin bayin Allah. Ko ba raɗinan na kawo muku misali, Da Sayyida Hadijatul Kubra, mun gaya muku a duk cikin matayen manzo Allah ba wacce kai kimarta da darajarta da matsayinta, babu ta. Manzo Allah ne da kansa ya faɗa. Sai da Aisha ta yunkura, ta yunkura, ta yunkura, sai da shugaba ya gaya mata ba fa ƙofar da zaki iya kaiwa diddigen Hadijatul Kubra. Amma kuma kun san bata taɓa yin hamsu salawati ba. Sai da Aisha ko ta yi hamsu salawati ya fi na shekara 50 tana hamsu salawati. Bata taɓa azumin Ramadana ba. Sai da Aisha ta yi azumin Ramadana ya fi na shekara 50. Bata taɓa yin zakka ba. Sai da Aisha ta yi zakka, ta yi zakka, ta yi zakka. Hakan nan bata taɓa yin aikin hajji ba. Sai da Hadijatul Kubra, Nana Aisha ta yi hajji, ta yi umra, ta yi hajji, ta yi umra. Bata taɓa fita yaƙi ba. Nana Aisha ta fita yaƙi tare da manzo Allah ba san sau nawa ba. Bata taɓa karantar da wani karatu ba, a ce haddasana, haddasana, a ce haddasana hadisi, ko ka taɓa gani hadisi a ce Nana Hadija ta ruwaito? Amma Aisha kusan rabin addinin a wurinta aka sani. Amma duk da haka bata kai Hadijatul Kubra kima da daraja a gurin Allah ba. Me yasa? Saboda me? Saboda fana'in Nana Hadijatu a cikin manzon Allah ya Aisha, ƙarewarta a cikin manzon Allah da kuma miƙa masa kulliyarta ga baki ɗaya, da ita da dukiyarta da alfarmarta da komai da komai nata, ta sallama wa manzon Allah tsawon shekara da shekaru tun ƙabilar fatihi, kai tun ƙabilar nubuwati ta sallama wa manzon Allah komai. Saboda haka ta take diddigen da babu wata daga cikin ummahatul mu'minin har sai da ta kai saboda matsayinta a gurin Allah. Musamman Allah zai turo Jibrilu, je ka ka gaya masa ka ce ina gaida Hadija, kuma ina yi mata bishara akwai wani gida da na tanadar mata aljanna, wannan sai ita kawai, Hadijatul Kubra. Eh, me ya jawo mata haka? Irin kulawar da ta yi da manzo Allah, babu wani ai ko a cikin maza ba a sami irin ta ba, ko a maza ba a sami irin sai da Hadijatul Kubra ba. Allah ya ƙara mata aminci da yadda. Kuma Allah ya buɗe mata sirri a cikin dukkan matayen manzon Allah. Domin na farko tukuna, cewar mace ta zama matar annabi, wannan ba ƙaramar kima ba ce da daraja a gurin Allah. Ya ƙofa ce mai matsatsiya, zaɓi ne na Allah kawai zai baki wannan damar, amma ba wai saboda ke wance ɗan wane ba ce ba zai baki ba. Zaɓin Allah ne, wanda shi Allah zaɓin sa ka san bai da wani sharaɗi, kawai nufinsa in ya nufo ka da zaɓin shi ke. Saboda haka nan ita na Hadijatu Allah ya shigar da ita wannan ƙofar. Sannan haihuwa da manzon Allah, ita kuma wannan tafi kowace matsewa. Tafi kaga dai duk irin lamarin sai da tuna Aisha, amma ba ta samu shiga nan ƙofar ba ita kuma. Amma na Hadija ba, ga baki ɗaya Allah ya mata fatahin wannan ƙofar gaba, ita ce a cikin wannan gurin, wannan martabar. Ta haihu, ta haihu, ta haihu, ta haihu, ta haihu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wato babu wani abu, fadar Allah, fadar Allah, to manzon Allah, fadar Allah, manzon Allah. Shi yasa wato shi kansa abin mamaki, Ibnu Taymiyyah yake cewa wato tsayuwar addini yana tabbata ne da girmama manzon Allah da yawaita kirari gare shi, jin girman manzon Allah da kuma a masa kirari da shi addini, domin nan imani fa yake fa. Bakin da aka zo ana ce maka mutum kamar kowa, an mai da kai irin kafiran mutanen Annabi Nuhu, don su suke gaya annabawa haka, da adawa mutanen Annabi Hudu, su ma sun gaya annabawa haka, basharun misuluna, basharun misuluna. Wannan zance ne na kafirai, su suke ta faɗa har zuwa kan Annabi Musa da Haruna. Fir'auna da Hamana suke cewa anuminu li basharaini mislina. Gaya min wani sahabi guda ɗaya da ka taɓa ji ya ce da manzo Allah basharun mislina. Ai ba ka samu ba, yanzu ka faɗa hadi, babu yanda za ka samu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala tare da yanda yake girmama manzon Allah, yake nauyaya shi, amma bawansa ne, kayansa ne, shi ya yi abinsa, shi ya cika shi, ya dube shi da girma. To amma yanayi masa hiɗaba Yana iya masa kiɗaba ta matsayin Ubangiji. Yanzu shi Allah shi ya ce da annabi ya ayyuhan nabiyyu taqillah. To idan ba Allah ba, babu wani mahalukin da ya isa ya dubi manzon Allah ya ce ittaqillah. In ko mutum ya faɗa ya kafirta wallahi. Hurqusu da abin da ya kafirta kenan. Ai ittaqillah ya gaya wa annabi. Wannan kuwa sai dai ka karanta ta a Alkur'ani ka wuce, zancen Allah ne ga bawansa. Shi kaɗai ya isa ya faɗi wannan. Shi yasa ko ka ji magana wato innama ana basharun qul innama ana basharun mislukum, wannan Allah ne ya faɗa, matsayinsa ne. Ya ce kuma da manzan Allah ya faɗa, shi ma matsayinsa ne. Amma kai a zancen ka faɗa ka yi kaɗan, ba matsayinka ba ne, ba matsayinka ba ne. Kai abin da manzan Allah wannan zancen innama ana basharun mislukum, ainihin kafirai aka ce a gayawa dan a jawo hankalinsu. Amma muminai, abin da manzo Allah ya gaya wa muminai a cikin hadisinsa sahihi rawahu al-Bukhari fi kitab siyami, inni lastu mislakum. To in ka ce qul inna ma ana basharun mislukum, Qur'ani ai dama kitabu wa sunna ka ce ko, sai ka jawo sunnar kuma manzo Allah ya ce inni lastu mislakum, inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne, ni ba irin siffar ku ne da ni ba. Sai ka jawo ka haɗa su. Shi yasa Allah ya ji kan shehunan mu da suka ɗora mu akan aikin maulidi. A maulidi ne zaka ji an haɗa wannan kitabu wa sunna ɗin, sai ya ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, Muhammadun basharun inna ma ana basharun mislukum wa laysa kal bashar inni lastu mislakum. Kaga sun haɗu cif, bal huwa kal yaquti bainal hajar. To cikakkiyar magana kenan. Amma idan mutum mulhidi ne, to sai ya koma ya ɗauki wani ɓangare na addini, yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran, dama haka addini yake. Shi yasa kaga cewar da yawa wato an samu ana kawo muku labarin a wannan da ya ce ittaqillaha din yake gaya wa manzon Allah Hurqusu Tamimi. Kaga irin yadda ya tashi, shine farkon wanda ya tashi ya fara yin wato shine izin ba asa ashqaha Hurqusu kenan at-Tamimi. Wato ya tashi gaban manzon Allah ya yi tsageranci. Daga nan aka fara sunnanta tsageranci ga bayin Allah, tsageranci ga shugabanni a cikin wannan al'ummar. Kuma babu wanda ba za a yi wa batun da aka yi wa annabi. Shi ya tashi ya gaya wa manzan Allah maganganu Hurqusu. To saboda haka duk magadan manzan Allah sai fa an gaya musu, domin me? Al'ulama warasatul anbiya. Yanda aka yi manzan Allah tsageranci, to sai dai fa malamai sai dai su yi haƙuri, mu masoyansu sai dai mu yi haƙuri, tunda magada annabi ne, to babu makawa lallai sai an musu irin wannan. To amma me, alhamdulillah yanzu cikin wannan lokaci da muke, ba shakka mutane tsageru wanda suke ga su masallata ne, amma kuma Allah ya yashe jin girman manzon Allah a cikin zuciyarsu, ya yashe soyayyar manzon Allah a cikin zuciyarsu. Har tambaya ma suke, wai Qur'anin nan tun daga farko har ƙarshe wai ina aka ce a so annabi ne? Saboda me? Wai mutum da ya laluba zuciyarsa bai ji son annabin ba, sai yake nema zai kore shi daga addini gaba ɗaya. Haka wani ya faɗa a Kano, wanda dai an Allah ya gama mana da shi tuntuni, an kashe shi kowa ya mustarahun minhu. Allah ya saka wa shi Aliyu Harazimi da alkhairi. Wato Malam Kabiru ɗan garin ku ne nan, ɗan Kaduna ne, ya je maulidi a shekarar da shi mai wannan maganar ya yi mubahala tsakaninsa, ya ce da 'yan maulidi duk wanda yake akan ƙarya to Allah ya tarwatsa shi. Su tsakanin su da suke son maulidi da shi da baya son maulidi, to shikenan wanda yake akan ƙarya Allah ya tarwatsa shi. A wannan shekarar Malam Kabiru ya je maulidi Kano, ko kun manta ne wayanda suke zawiya, kanin malam mai ɓarota yana nan dala wanda ya ka san hadisi in ka ji Ana son ka bibiye shi, ka je ka ji shi daga tushensa. A garin nan yake, ku je ku tambaye shi ku ji labarin nan. Ya gaya wa Shehu Ali Harazimi, yake cewa, ya ce shehi, a wani Allah ya jarrabe ku da shi a garin nan, muryarsa wato Allah ya kamba mata a cikin kin bayan Allah da kyarar bayan Allah. Sunansa Jafar dai ake ce masa shi mutumin Shehu Aliyu Harazimi. Sannan fa yana kan ganiyarsa shi mutumin. Shehu Aliyu Harazimi ya ce, Kabiru, kyala wannan, na gani da idona an harbe shi kuma ba a kuskure ba an same shi. Yana fa hanyar wa afiyan ɗinsa, yana kan bala'in inkari ga auliya'u da gaba da su da ƙinsu. Billahi la ilaha illa wa. A sannan shehi yayi wannan magana, ya gaya wa shi Malam Kabiru, yana nan, ban san sunan unguwarsu ba, a nan garin ya Tudun Wada. To a je a tahqiqin labarin a wurinsa. Sai ya ce na ga da ido na an harbe shi kuma ba a kuskure ba an same shi. Dan Allah ya aka yi da ƙarshe? Sai gashi har cikin masallacinsa aka zo aka dankara masa harsashi, aka fatattaka shi. Har kwanan gobe duk da gatansa da ɗaukakarsa da wane ne, an rasa a samo waye ya yi wannan aikin, ba zai samu ba. Ya ce tsakanin da shi da mu, mu muna son maulidi, muna yin maulidi, shi baya son maulidi, bai yarda da shi ba. Wanda yake akan ƙarya Allah ya tarwatsa shi. Kaga shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa litakfi watar dud makara hibbin bi nahari fayumsi kaman qad jazza bil kaffi marina wa kal muhtasi summan naqi'a wa bahisin bi zulfin lahu hatifan fayarda bi majana. Ubangiji ka isar mana, ka juyar da mugun makircin maƙiyi ya koma ƙirjinsa, ya zamo kamar wanda ya yanke hancinsa da hannunsa, ya zamo kamar wanda ya tsotsi guba a bakinsa da kansa, ya sa guba a bakinsa ya tsotsa, ya zamo kamar wanda ya tono wukar kashe kansa. Ana neman za a yanka shi, akuya ce ana neman za a yanka ta, garin furje-furje, ashe ƙasa ce ta rufe wukar, tana furje-furje ta tono wukar, aka ce shi kenan ma, aka danne ta aka yanka. To duk mugun makiri maki da yake kin harkar mu, Allah ka yi masa haka. Shi yasa kuma wato shi komai na duniya gado, masoya akwai magadansu, makiya akwai magadansu, mutanen kirki akwai magadansu, mutanen banza akwai magadansu. Mu yanzu da muke nan duniya, to muna cikin garari, muna cikin haɗari, akan siraɗi muke. Domin ne ka san yanzu tabbas kana son annabi, kana kuma cikin masoya annabi, ga su duk ana faɗar manzo Allah suna jin daɗi. To amma ita duniya siraɗi ce, in ma ka je rabi baka sani ba za ka haye ko ba za ka haye ba. Shi yasa abin da za mu yi, mu yi da gaske mu ƙwaƙuma masoyan nan, mu yi da gaske a cikin kulawa da janibin manzon Allah, mu yi da gaske cikin jin girman manzon Allah. Kada mu dinga buɗe kunnuwanmu muna jin abin da fajirai suke faɗa a cikin haƙƙin annabi. Yanzu akramakallahu, saboda rashin jin nauyin ma'aiki, yanzu kai ɗin nan, kai ba wani ba, kai kanka ɗin nan, a ce ba wai babanka ba, ba wani naka ba, ba wani malaminka ko babanka ba, kai kanka a zo ana labarin waya aka yi maka shayi, wannan abin Allah ba zai cuce ka ba kuwa a cikin zuciyarka, ba zai dame ka ba a ce ana zancen yadda aka yi ma shayi. To wannan fa suke a cikin janibin manzon Allah saboda rashin jin girman annabi, rashin jin girman manzon Allah. To babban abu da za mu yi in muna so mu kafa addini a cikin gidajenmu, a cikin zuriyarmu, a cikin 'ya'yanmu, ba wai rangaɗe ɗan karatu ba. Wannan duk an yi karatu an je an halaka da shi. Ba wai rangaɗe ɗiyar sallah ba. Akwai masallata wanda suka fi kowa iya sallah sun halaka wallahi, ‘yan wuta ne kuma. Ba wai yawan azumi Litinin Alhamis, alhamdulillah ku ta yi, amma ba nan magana take ba. Shi Allah abin da yake nema, wannan sirrin nasa da ya turo mana, wannan kayan da ya bamu, shine shugaban halitta Allah.
Wakilinsa a cikinmu, to mu girmama shi, mu ji nauyinsa. Litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. To wannan shine ƙwayar sirrin addini, jin girman manzon Allah. Ai gashi na gaya muku sai da Hadija, haka sai da na Abubakar, wannan girman da kaga ya samu, ya fi kowa fana'i a cikin annabi ne da jin nauyin manzon Allah da girmama manzon Allah. Ya fi kowa ƙarar da komai nasa a cikin ma'aiki. Shi yasa shi idan manzon Allah ya ce a kakkawo abu, ba fa ya rage komai, baya rage komai, komai yake kawowa. Shi yasa dole Imam Bukhari yayi babi, babun annahyu an tasadduqi bi jami'il mali, sai ya ce illa man urifa bi sabr. An yi hani ga barin ba da dukiya baki ɗayanta saboda sadaka ko saboda bin Allah ko waye, an yi hani kakka soma yawwa. Amma sai dai wanda mukaminsa ya kai haka, irin Abubakar Siddiq, As-Siddiq al-Akbar kenan. To wannan idan ya bayar mukaminsa ne, Allah ya buɗe zuciyarsa, ya jefa masa girman Allah da girman manzon Allah. Amma kai yanzu abin da yake dafa wa imanin naka shine ɗan abin da Allah ya mallaka ma. Imanin ne bai kai ba, mu ma da ya kai ga baki ne za mu ba da komai ɗin, amma fa bai kai ba. Ka ba da abin da ya samu, ka yi istibqayin abin da ya samu. Sahabbai ma haka suke, ban da shi Abubakar ɗin As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa ƴan uwa, harkar nan ta maulidin manzon Allah yau babu ruhi da sirri na addini irinta. Mu yi ta ƙoƙari muna tara ƴan uwa, muna gaya musu annabi. Ranar Uhudu kun sani an yaƙin Uhudu, an sha artabu. Sahabban manzon Allah da yawa manya na kusa da annabi sun rasa rayukansu, sun yi shahada a cikin Uhudu. An jikkata, an game da abu mai nauyi, amma sahabbai suke cewa zalikal yawmu kulluhu li Dalhata. Ranar Uhudu ga baki ɗayanta ta Dalhatu bin Ubaidillah. Ya ce a'a, to ai shi ko kashe shi ba a yi ba a ciki, ya rayu a bayanta. Me yasa ya zama da ranar Uhudu ga baki ɗaya tasa ce? Dalili, saboda a duk cikin sahabbai babu wanda ya baiwa manzo Allah kariya a ranar Uhudu irin Dalhatu. Shi ya kifu akan manzon Allah, aka dinga sara ana suka, aka dinga sara ana suka. Sai suka ce ba wai wanda ya shahada a ranar ba, wanda ya kare zatin annabi, to shi ya rabauta da ranar gabaki ɗayanta. Ashe su ma a gurinsu kulawa da janibin manzo Allah shine komai. Kun ga yanzu duk abin da ake, mutum zai zo gaban manzo Allah ya karanta Qur'ani, manzo Allah ya kuka, ya zubar da hawaye, alaihi salatu wassalam. Amma wanda manzo Allah yake sawa a kafa masa kujera ko a kafa masa mimbari, sai wanda ya zo zai yi yaban manzon Allah, zai yi zambo ga magautansa. Shi yasa kuke sa mana kujerar nan, saboda manzon Allah. Yawwa, yanzu duk wannan kaya da muke sa kayan malamai ne, ba kayan mu ba ne, kayan malamai ne. Amma saboda za mu ce annabi, wallahi tallahi shi yasa muke sa su, saboda za mu ce manzan Allah, muke girmama manzan Allah, kan mu ce annabi a cikin yanayin da bai ba. Idan cikin hali muke, shikenan, duk yanda ya samu sai a yi shi, an gane. Amma girman manzan Allah, to manzan Allah ne ya nuna mana. Ka'ab bin Zuhair ya yi su'ul adabi, Allah ya kara masa yadda, ya yi wa musulunci zambo, amma har ta kai ga manzo Allah ya haddara jininsa, ya ce duk inda aka Ka'abu a kashe shi. Saboda abin da yasa Larabawa waƙa a gurinsu tashin hankali ce, Ka'abu gwanin waƙa ne. Waƙan nan da yake za ta yi wa musulunci illa a cikin Larabawa da kyan gaske, za ta yi wa addini illa ba ƙanƙani ba. Saboda haka in an gan shi a kashe shi a huta. To saboda haka nan da ya ji haka, ya san ba shi da matserata, da me ya zo ya yi tawassuli don a shafe wannan ƙasida ya yi wa manzan Allah. Ya ce nubbi'tu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulallahi ma'amulu.
An bani labarin manzo Allah ya min narko. To ai abuwa a gurin annabi abin guri ce, duk ko ya watsar da kai, ka taho ka sunkuya zai karɓa. Eh, to saboda haka ya shiryo waƙar sabanin su'adu fa qalbi yawma majbuli ɗin nan, ya shiryo ta wanda ita ce farkon alburda. Da ya zo, wanda fa aka ce a kashe shi, da ya zo ya rera wa manzon Allah wannan waƙa, ya rera wa manzon Allah wannan waƙa, wannan bargo da yake kashin gida a jikinsa shi ya ɗauka ya bashi. Ka ji farkon liƙi kenan, farkon liƙi manzo Allah ne da kansa ya fara yi. Ka san dai ko mai za ka liƙa wa mai faɗar annabi bai kai bargon ba, ka bai kai shi ba. Eh, shehu ya ce fa ka abu hasanun unila karamatan bi madihika ya mamunu fil jahar wal gayyi. Saboda haka manzo Allah ya bashi wannan bargon wanda aka ce za a kashe shi, sai gashi ya koma da karama, bargon da ba irinsa. Wani irin bargo, kaka ce bargo kawai, ka ce wani irin bargo, bargon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi ya tsira. Haka Hassanu bin Sabit shi kuma irin mu'jizar Annabi Isa aka bashi. Da Allah sai mu haƙuri, lokaci ya zo, dan saboda kuma wasu samu dama. Muna fatan Ubangiji ka mu da annabi. Abinda za a faɗa bai da iyaka, shi kuma lokacin gashi iyakantacce. Ubangiji ka amfane mu da abin da muka ji. Allah ka sa sirri a cikin abin da muka faɗa. Abin da za a faɗa ba shi da iyaka. Yauwa, saboda haka nan mu wadatu da abin da ya samu. Babban abin da ake nema idan mun je maulidi Maiduguri a gaban shi Abul Fatihi, wato za ka ji ana yin abin kamar ba za a yi ba. Ina cewa abin da ake nema a cikin taro, kamun ka koma Allah ya jefa wani sirri ko kaman zarra ne na jin girman manzon Allah, ka tashi ka koma da shi, shine abin buƙata kawai, ba wai mai ta karatu ba. Eh, to Allah ya taimake mu. Shi sarkin yaƙi Allah saka musu da alheri, Allah ya tafi bayansa, Allah ya mara musu zuriyarsa, ya musu arziki. Dukkan wanda ya zo nan da wata buƙata tasa, ko karama ko babba, Ubangiji ka lamunce masa. Allah mun roƙe ka ka kai mu Madina mu je mu ziyarci Annabi. Allah ka kai mu Madina mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Eh, Allah saka muku da alheri, Allah ya baso ya mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.